Da za su buga da Liberia idan Allah ya yarda gobe. Haka ɗin in ka shiga kasan Ingila, Manchester United ta fito da wani statement dangane kan ɗan wasanta Antony bayan da aka yi mai zargin cin zarafin wata budurwa. A san Ghana kuma, kamar yadda na ga yaɗa ma, an ci gaba da shi shiri na GFA Awards ƙarshen mako da ya gabata. Da dama ne aka ba su lamban yabo dangane da ƙoƙari da suka yi kakar wasa da ya wuce. Kasancewa kamar a sabuwar kakar wasa dai ba da daɗewa ba za a huskance ta, yayin da kungiyoyi da dama kenan suna shirye-shirye a gabanin wannan sabuwar kakar wasa na 2023 zuwa 2024. Ina muku maraba zuwa kan wannan shiri na wasannin baina, wasannin safiya a kan Tsarin Safiya. Insha Allah za mu kawo muku labarai ne na wasanni idan na dawo a bayan wannan ɗan gajeren hutu. Soccer Club ne suka mamaye shi awards din na hukumar ƙwallon kafa na Ghana, inda ɗan wasan su ma mai suna Vincent Atinga, wato shi ya lashi shi lamban yabo na best player, that's most valuable player of the betPawa Premier League da aka buga last season. And of course, a lot of other players, football clubs also were awarded over the weekends at the GFA Awards wanda aka yi a nan ga birnin Ankara bayan kakar wasa da aka buga. Kamata ne a ba waɗanda sun ka yi ƙoƙari lambar yabo saboda ya zama kwaikwayo ma a sauran. To, haka aka yi ƙarshen mako da ya gabata ranar Asabar. It was Medeama Soccer Club. Definitely they were adjudged the best or the club of the season. Mun san Medeama Soccer Club su suka lashi gasar na betPawa Premier League. Kamar yadda na gaya, su suka mamaye wasan nan, gasan da aka yi, shirin da aka yi na watan awards din da aka yi ƙarshen mako. Dan wasa mafi daraja, most valuable player award, an ba shi captain na Medeama Soccer Club, Vincent Atinga. Shi received the most valuable player award. Vincent Atinga ya received the most valuable player award. Video shi muke kallo nan, ƙoƙarin da ya yi kakar wasa da ya wuce 2022 zuwa 2023. Defender ne da muka sani yana ƙoƙari kuma wurin zura ƙwallo, inda ya taimaka ma kungiyarsa Medeama Soccer Club. Har wayo ma yana taimaka musu san gasar a cin kofin zakarun nahiyar Afirka ma shekaran jiya nan Medeama Stars sun taka rawan gani yayin da sun ka shiga mataki na gaba a cikin wannan gasa, inda yana cikin 'yan wasa da sun ka taimaka musu. Vincent Atinga shi ya lashi wato lamban yabo na wasa mafi daraja, wato dan wasa kenan. Waɗanda shi da su suka saya takara: Jonathan Sowah, Hafiz Konkoni, Abednego Tete da kuma Samson Eduku. Amma shi aka adjudged as the most valuable player for betPawa Premier League 2022-2023. Then the goalkeeper of the year, Choice goalkeeper na Felice, shi kuma goalkeeper ne na ƙungiyar wasan ƙwallon Medeama Soccer Club, yana ciki ɗaya daga cikin lamban yabo da wato Medeama Soccer Club ta ɗauki a cikin wannan award ɗin da aka yi ƙarshen mako ɗaya gabata. Mai tsaron gida, goalkeeper Felix shi ya shi wannan kofi. Mun san ƙoƙarin da yake ƙwararre ƙwarai da gaske idan ya zo wurin tsaron baya, wasu ƙoƙarin shi da ya yi muke kallo a kan talabishin mun nan. Waɗanda shi da su suka saya takara, wanda wato jerin 'yan wasa da aka consider su for this award, Joseph Adona, Aduana Stars, Lawrence Ansana, Samartex, sannan Frederick Asare na Kumasi Asante Kotoko. In the end, it is Felix Che shi ya wato lashi wannan lamban yabo na wato gwarzon mai tsaron gida, wato best goalkeeper kenan a cikin gasan betPawa Premier League. Then Abednego Tete was also the top scorer of the betPawa Premier League, where he scored 18 goals. Ya zura kwallaye 19, wato shine wanda ya zura kwallaye fiye ga kowane ɗan wasa a cikin gasan betPawa Premier League da aka buga na 2022 zuwa 2023, aka bashi wannan lamban yabo. So we can see some of the goals he scored in the course of the 2022-2023 season. We can see some of the goals he scored in the course of the season. Abednego Tete shi ya lashi wannan lamban yabo na most valuable goalkeeper of the, sorry, most the top scorer of the betPawa Premier League. Talking about footballers, masu horo kuma su kuma an ba su lamban yabo. Shin koci na Medeama Soccer Club mai suna Augustine Adote, shi kuma ya lashi wato lamban yabo na best coach kenan, coach of the season 2022-2023 Premier League, shi ya lashi wannan lamban yabo. Then you cannot talk about the goal king without talking about the best goal of the season. It was Seg Eric Zeze, Kumasi Asante Kotoko player, shi ya samu wannan lamban yabo, wato mafi kyawun ƙwallo da aka zura wasan Kumasi Asante Kotoko da Aduana Stars wanda suka buga daga filin wasa na Baba Yara daga Kumasi. Ƙwallon nan kenan da ya zura a wannan wasa. Kotoko ta yi nasara ci 2-1 a kan Aduana Stars. Wannan rana shi ana adari, ba adarin wasa ba. Wannan wasa kuma ya yi daɗi ƙwarai da gaske. Aduana Stars ta zura ƙwallon farko, bayan haka Mukwala ya fanshe a tukunan Eric Zeze ya zura ƙwallon nasara, ƙwallo da aka yanke hukunci a cikin wannan shiri na wato lamban yabo da aka yi na hukumar ƙwallon ƙafa ta Ghana. Aka ce wannan ƙwallo shine ƙwallo mafi kyawu na kakar wasa 2023. Eric Zeze kenan. Then of course Abbas Samari, the discovery of the season ya je for Abbas Samari, ɗan wasa ne na Accra Lion, na Accra Lions, ya shi ya lashi wani lamban yabo. And of course the clubs, individual clubs nan kuma su kuma an ba su lamban yabo. Kumasi Asante Kotoko ta lashi lamban yabo na best branded club of the season, best branded club of the season. Wato su ne komi su suke yin shi Kumasi Asante Kotoko. Last season they were all over the place. They were all over the place under Nana Yaw Amponsah. Komi za su yi an wallafa ya so a gani. Shi sa Kumasi Asante Kotoko, best branded club of the season and most vibrant club of the season. Well, there's no doubt about that. The biggest club so far as club football is concerned, with the biggest fan base. So you should expect that I mean, on social media, they should be the most vibrant because they have the followership. And of course, they have the numbers. Kumasi Asante Kotoko su suka lashi wannan lamban yabo for kakar wasa na 2022 zuwa 2023. Alƙalan wasa kuma an ba su lamban yabo. Julian Nuno shi aka ba lamban yabo Na wato gwarzon alkalin wasa, wato best referee of kenan aka ba shi. Tukunan mataimaki kuma da aka ba shi kuma lamban yabo, Emmanuel Dolagbanu. Emmanuel Dolagbanu shi kuma ya lashi lamban yabo na male assistant referee of the season. Sa'an nan in ka zo wato fannin na mata kuma, ita Glory, Rita Nkansa Boateng, Rita Nkansa Boateng ita ta lashi lamban yabo na wato female referee of the season. Sa'an nan mataimakiya na alkali, wato Gloria Sena Kumezuro, ita kuma ta doki female assistant referee of the season. Then, of course, we've talked about the male awards. In the female categories, it was Ampem Darkoa. Ampem Darkoa, mun san ƙoƙarin da ta yi last season, ta mamaye dukkanin gasa na mata da aka buga nan kasan Ghana, ta lashi wato kofi na wato gasan mata da aka buga, Women's League, da kuma gasan cin kofin FA, wato FA Cup in na mata da an ka yi, ita ta lashi kofin. Yanzu ma da muke nan muna maganan nan, tana nahiyan Afirka, inda ita ce wakiliya ko whatever, ita ke represent Ghana a cikin gasar cin kofin nahiyan Afirka na mata. A shekaran jiyan ga an ka buga wasa na neman gurbin shiga wasan, inda WAFU Zone B tournament da aka buga, ta yi nasara a kan ƙungiyar wasan ƙwallon Nigeria a cikin wasan ƙarshe, inda ta yi nasara ci 1-0. To, kamata ne a bata wannan lamban yabo cewa ita ce wato ƙungiyar wasan ƙwallo na mata da ta fi kowa ƙoƙari a cikin nan kasan Ghana. Sa'an nan 'yar wasanta mai suna Mary Amponsah ta lashi wato lamban yabo na wato best player of the season. Mary Amponsah wato 'yar wasa ne na Ampem Darkoa, ita kuma ta lashi lamban yabo na top scorer of the season kenan bayan wasa da aka buga da dama, ita ta zura kwallaye fiye ga kowa. An bayar da wasu dai awards ma, hadda awards na goalkeeper of the season, Grace B Banwa, ita ta lashi wannan lamban yabo, player ce na Hasaacas Ladies. Sa'an nan discovery of the season fannin na mata kuma, Ellen Alomenu, ita ta lashi wannan lamban yabo. So these are the awards, the women's category, of course, awards din da an ka yi, an ka gabatar kashin mako da ya gabata kenan daga wato shashin hukumar ƙwallon ƙafa na Ghana. Now let's move on to some other stories. We are moving on to some other stories. We are going straight up to Black Stars. Mun san dan laye da gobe Black Stars za su buga wasan zumunci su da kasan Liberia nan ga birnin Ankara, daga filin wasa na Accra Sports Stadium. Mun san wasan da aka buga na neman gurbin shiga gasar nahiyan Afirka, inda Ghana muka tabbatar da matsayinmu a cikin wannan gasa bayan da muka yi nasara ci 2-1 kan Central African Republic. Cikin wasan ne dan wasa na Ghana Baba Rahman ya yi rauni. Baba Rahman ya yi rauni tare da waton ba easy ba ne. In that particular game, the Kumasi fans were on Baba Rahman. Well, Baba Rahman ya yi rauni, sabida haka ya kamaci a nemi wani ya maye gurbin shi, inda dan wasa mai suna Fatawu Hamidu, Fatawu, an gayyace shi ya zo ya maye gurbin Baba Rahman wanda ya yi rauni, ba zai buga wasan da Ghana za ta yi ita da Liberia idan Allah ya yarda gobe kenan. An ba shi dan wasa Fatawu Hamidu wannan wato wannan invitation ne ya zo mai gurbin Baba Rahman, domin cewa shi dan wasa Gideon Mensah, wanda shi da Baba Rahman suke buga magana in that particular position, shi kuma ya yi rauni. Sabida haka babu wani dan wasa daga cikin camp din na Black Stars da zai yi kan Black Stars a wannan position, wato number 3 position nan kenan. Sabida haka an gayyaci shi dan wasa Fatawu Hamidu, dan wasa ne na Medeama Soccer Club, yana cikin tawaga na Medeama da suka taimaka mata Gasan cin kofin betPawa Premier League. Haka din ma yana nan cikin yan wasa da suke taimaka mata a cikin gasan cin kofin nahiyar Afirka na kungiyoyi da ake bugu da suke ma ciki, wato last weekend suka yi wasa. Sabida haka shi dai zo mai gurbin Black Stars. Black Stars dai suna nan suna camp, suna nan suna atisaye, inda idan Allah ya da gobe za su fafata da kasan Liberia a cikin wasan sada zumunci da za su buga. Bayan haka wato su soma shi wasa na neman gurbin shiga gasan cin kofin duniya da za a yi daga kasan Amurka da Mexico. Mun san cewa kamar ma Black Stars tana da wasannin sada zumunci da idan Allah ya yarda za ta fafata tsakaninta da kasan Amurka da kasan Mexico, masu wato masaukin baki a cikin gasan cin kofin duniya da za a yi shekaru 2026 idan Allah ya yarda. Still at the Black Stars camp, mun san Muhammad Kudus rawan gani a cikin wasa da aka yi shekaran jiya a birnin Kumasi daga babban filin wasa na Baba Yara Sports Stadium, inda ya taimaka ma Black Stars har da zura ƙwallo ɗaya da ya tabbatar da nasarar Ghana a cikin wasa da muka buga da Central African Republic. Wani mai kishin ƙungiyar wasan ƙwallon West Ham, wanda har wa yau ba mu san sunansa ba, ya yi tahiya tun daga kasan Birtaniya har nan kasan Ghana. I want the picture of Kudus and the West Ham fan. Yes, hoton shi muke kallon nan. Ya yi tahiya tun kasan Birtaniya har zuwa kasan Ghana nan sabida ya zo ya halarci wasa da Kudus ke bugu. To, da Kudus ya je haka shine ya ba wannan waton supporter, waton magoyin bayan ƙungiyar wasan ƙwallon West Ham, ya ba shi dama ya zo ya hadu da shi, suka tattauna, ya nuna mai dai waton farin ciki cewa kamar sabida soyayyen shi Muhammad Kudus, wannan mai kishin ƙungiyar wasan ƙwallon West Ham ya yi tahiya tun kasan Birtaniya, wato birnin London, ya dawo nan kasan Ghana sabida zai kalli dan wasa Muhammad Kudus. Muhammad Kudus dai tunda ya bar ƙungiyar wasan ƙwallon Ajax ya koma ƙungiyar wasan ƙwallon West Ham, magoyan bayan West Ham suna nuna mai ƙauna da soyayya ne, cikakken ƙauna da soyayya, sabida a gunsu ba su taba samun wani ɗan wasa kamar Muhammad Kudus ba. Mun san sun kashe kuɗi da kusan fam miliyan 40 suka sai shi daga ƙungiyar wasan ƙwallon Ajax, inda ma Muhammad Kudus ma kamin tahiyan shi West Ham United ma ya samu tayi da dama daga Brighton and Hove Albion, Chelsea, Arsenal. Ya ce a'a, shi West Ham dai buga. Sabida haka yan West Ham na nuna cewa kamar Muhammad Kudus ya nuna girman West Ham, sabida in kai wasi da tayin Brighton, kai wasi da tayin Chelsea, kai wasi da tayin Barcelona, ka zo West Ham United, bi ma'ana kana kaunan West Ham United, sabida aka mu ma ya kamaci mu nuna maka ƙauna. To, Muhammad Kudus ma ya mai da martani, ya ba shi wannan supporter din na ƙungiyar wasan ƙwallon West Ham da ya fito kasan Ingila ya zo ya kalli wasan Black Stars da Central African Republic. Idan Allah ya dama wasa da za a yi gobe tsakanin Liberia, shi wannan magoyin bayan West Ham ma yana nan kasan Ghana zai duba wannan wasa. Muhammad Kudus ya ce, "Ai ban barin ka ka koma kasan Birtaniya empty handed, zana baka wato riga na Ghana Black Stars, riga da muka sa muka yi amfani da shi shekaran jiya nan ranar Alhamis, ƙarshe mako da ya wuce muka yi nasara kan Central African Republic." Ya ba shi signed jersey. To, jersey nan kenan muke kallo inda Muhammad Kudus ya yi mashi wannan magoyin bayan West Ham wannan kyauta. Let's move on to some foreign stories, and of course we are going straight to Manchester United. Manchester United, kwanakin bayan nan labarai da suke fitowa wurin ba su da daɗin ji. Dan wasan su mai suna Antony, mai buga ma ƙungiyar kasan Brazil wasa, mun san cewa kamar kwanakin bayan nan wata farkan shi mai suna Gabriela ta fito ta accusing shi, ta zarge shi da cin zarafinta. Sabida haka hukumar ƙwallon kafa na Brazil sun ka da shi cikin tawagan Brazil Shekaran jiyan nan suka je suka buga wasu wasanni na neman gurbin shiga wato gasar cin kofin duniya da za a yi daga kasan Amurka, kasan Mexico da kasan Canada. Sabida haka ana neman shi, ana duban Manchester United kuma za ta ɗauki wani mataki, ta ɗauki ta yanke wani hukunci kan wannan labari da ya fito na jan kunnin dan wasan, domin Manchester United mun san ƙungiya ɗaya ne da ba ta son tana jin irin waɗannan zatuttuka, namiji ya ci zarafin mace, ba ta son tana ji. Mun san matakin da ta ɗauki a kan shi dan wasa Mason Greenwood kwanakin bayan nan da ya wuce a dangane da irin labari haka. To, Manchester United has finally released a club statement on Antony. Now, this is the club statement. But then, of course, according to the statement, Antony ana bukatan ya bar, I mean, he should stay away from Manchester United for now. Baban, kashin shanu, ka ji ka doki kashin shanu ka shafa jikinka. Mu Manchester United, mu we are we are we mu ƙungiya ne masu tsafta, ba mu son irin waɗannan maganganu ya zo ya shafe mu. Shi sa, you see, inda ka je ka bin nan, ka je ka ci zarafin mace. Manchester United, we don't tolerate things like that. Eh? We don't tolerate violence against women, whether the lady is speaking the truth or she's not speaking the truth. Antony, twe wo ho firi club no ho kakra ne yɛyɛ yɛn hwehwɛ mu. Aha. So that's the statement from Manchester United. Well, according to the statement, the 23-year-old shi dan wasa Antony mai shekaru 23 ba suspending shi ba. An ce dai shi dai ja jikin shi kaɗan from the team, ya je yi zaman shi. They will pay him his salary, but he should just stay away from the club. So this is the statement. Players who have not participated in international matches are due back in training. So are due back in training on Monday. However, it has been agreed with Antony that he will delay his return until further notice in order to address the allegations. Allegations by Gabriela on Antony that ya assaultinta, a cikin Hausa mun ce ya ci zarafinta. Shin mataki da ƙungiyar wasan ƙwallon Manchester United ta ɗauki kenan. Well, as a club, we condemn acts of violence and abuse. We recognize the importance of safeguarding all those involved in this situation and acknowledging the impact these allegations have on survivors of abuse. So that is a statement from Manchester United. And this statement actually follows a discussion between the chief executive, Richard Arnold, hoton shi muke kallo a kan television mun nan, bayan da aka zamna tsakanin shi mai horo Erik ten Hag da shi chief executive officer na Manchester United, suka tattauna, suka ce kaman ko da yake ba su da wani evidence da ke nuna cewa kaman Antony abin da aka zarge shi da shin yayi ne, amma sabida yanda Manchester United suke yin ababensu, shi wannan dan wasa ya nemi wani wuri ya zamna nan gaba bayan magana ya gaskiyan an ga gaskiyan magana, idan an ba shi dama ya komo ya shiga cikin tawaga, ya so a yi amfani da shi ya taimaka ma ƙungiyar shi a yi haka. Shi sa the decision came after, of course, the drop. The Brazilian Football Association decided to drop the player from the Brazilian national team. Mun san baka, the matter hasn't gotten to the police yet for any arrest to be effected because shi dan wasan da kanshi kuma ya fito ya bada nashi martani. That's the response from Antony. Ya ce, "I have agreed with Manchester United to take a period of absence." We will come to this one on Facebook. But then his initial response was he's agreed to with Manchester United to take a period of absence while he addresses the allegations made against him.
According to him, it was a mutual decision to avoid distraction to his teammates, actually. So the decision by Manchester United that he should stay away from the team is to avoid distraction because sun san yanda issue Mason Greenwood da ba su ɗauki irin mataki haka ba ya affect nasu team. But then let's go to Facebook. What Antony himself said in a statement on his situation. Where I talked to Ingrid, he's referring to his girlfriend, the one who is alleging that he's assaulted her. When she went to Portugal to attend her cousin's birthday, she asked to come here to Manchester to meet me with a clear intention of meeting me immediately, including asking me if I preferred red or white. I bought a ticket and booked a hotel for her. In fact, I met her at the mentioned hotel and we had an intimate and consensual encounter. Although she insisted that we meet again for another intimate encounter, due to scheduling issues, I was unable to see her again as she returned to Brazil. Since then, I have never met her again. All of this that I narrate now is undoubtedly proven in WhatsApp messages. Shi yana nuna cewa kamar shi da ita su akwai maganganun da yarinyar nan ke yi nan ba magana ba ne o. Domin last ni da ita ma mu arrange muka meet wani wuri, muka enjoy kanmu. Ta ma ce min ma da kuma komo mu ma mu kuma enjoy. Amma saboda wasu ababa da ya kamacin je yi, ban samu dama na je na yi ba. Wai to da yaushe ne da ta tashi ta zo ta ce shi ya buga ta? Wai domin maganan da yake ga wanga duka yana da WhatsApp message da zai prove kamar shi da yariyar nan ba tashin hankali tsakaninta. Shi har wa yau ya birkice mai, bai san abin da ya ban yariyar nan ta je ta gaggaya wannan magana, ta gaya ma 'yan jaridu daga kasan Brazil. Ya ban yanzu career shi, Manchester United sun doki 80 million, £85 million, almost £90 million, suka je suka sai shi from Ajax. Yariyar nan da ta zo ta bata mai career shi. Ya ce, "I'll make available the appropriate channels when we all of this and that I narrate is undoubtedly proven in the WhatsApp messages, which I just do not publish in full to preserve the right to privacy. However, I'll make available the appropriate channels if necessary to prove my innocence as well as to propose the competent reparatory action and request for investigation." Yana nuna cewa kan shi firan da shi da ita suka yi kan WhatsApp ne yana nan. Amma yanzu I mean, bai da daman ya saki saboda issues of privacy. But then idan yanayi ya bukaci ya nuna ma duniya message, I mean, fira da shi da ita suke yi da babu wani tashin hankali, haka zai yi sabida wato ya nuna nashi innocence. Shi yasa that's it from well, from one issue of abuse to another issue of abuse. Now the French, the Spanish, the Spanish FA boss has finally resigned. He has finally resigned. Shi babban hukumar ƙwallon kafa na kasan Spaniya da ba, gasan cin kofin duniya na mata, bayan da kasan Spaniya sun kalashi kofin bayan da suka yi nasara ci 1-0 kan kasan Ingila. Cikin murna ya je kama 'yar wasa ɗaya ya sumbace ta, ya sumbace ta. Ya tada maganganu duniya, ana cewa a'a, ya yi haka, a'a, shi da yariyar nan dama akwai wani abu tsakanin su ne. Yariyar ta zo ta ce ni ba komi tsakanin da shi. In ji Bature wai kiss ma da ya min ma, in ji ta wai bata feel komi ba. Cikin murna ya je haka. Shi yana nuna cewa kamar shi abin da ya yi ne babu wani intention yadda duniya ake tunani. Kuma ana nuna cewa in dai ka je ka kama 'yar mace ka sumbace ta, ba komi tsakanin ku. Shi dai manyan Spanish football nan, ku da yaran matan nan kuna yin irin abubuwa haka. Well, da issue ga ya tashi, we've seen a lot of actions. FIFA ma sun take action kan shi inda suka suspending shi.
The coach of the national team da kanshi, wanda ya jagoranci wannan tawaga suka je suka lashe ko gasan cin kofin duniya na matan, shi da kanshi ya resign from position shi. But then according to Rubiales, sunan da ake kiran shi kenan, ji shi wai in ya duba waɗannan matakai da dama da aka ɗauki, kamata ne shi ma ya ɗauki wannan mataki inda aikin shi zai ajiye pending investigations da za a yi, ya tabbatar cewa kaman abin da ya yi yana akwai wani motive behind it, ko aka yake yi da yaran matan nan daga Spanish camp. But a lot of people are also saying that, well, ba komi, ya dai sumbace ta ne. Ita da aka sumbace ta ma ba ta yi magana ba, shi da duniya aka tashi ake magana tukuna ita ma ta fito ta yi magana. Ita da aka sumbace ta ba ta yi magana ba, shi da duniya mumu debo ɔno ɔbaa no kora ɛfe na no kora so mpia mɛka hwee maka ma sese ɔbaa no nso ɛna wama sese Spanish FA boss no ɔsi ne adwuma no akya. So labari kenan da ya fito daga kasan Spaniya. I mean, he released a statement actually. So we'll look at the statement in the after the rapid suspension carried out by FIFA, plus the rest of the proceedings open against me, it is clear that I will not be able to return to my position. Insisting on waiting and clinging on it, it is not going to contribute anything positive, neither to the federation nor to Spanish football, among other things, because there are de facto powers that will prevent my return. Shi da kanshi ya zamna ya yi tunani, yana ga kamar matakai da dama da ake ɗauka, har ma FIFA ma, wanda FIFA ta ɗauki ta ce ta suspending shi, yana ganin cewa kamar position ɗin shi ba abin da zai dawo wannan position ba, shi sa kamata ne shi da kanshi ya ajiye aikin shi. So he has finally quit because of this particular kiss scandal. That's the name they call it, kiss scandal. But then wai bai apologize. He has not apologized for that action. Yana kan kafan shi kamar shi abin da ya yi nan bai yi wani laifi ba. Duniya ke duban kama abin da ya yi ya yi laifi. So he's not going to apologize, but ya bar aikin. Ba wai aikin kuke so ya bari, to ya bari, amma shi bai apologize. Kiss nan, in gobe ma ya samu dama ya kuma kiss, ya kiss masɛm ne. Novak Djokovic. Novak Djokovic is in the news for the very good reasons. Mun san ana buga gasan tennis daga United States of America, the US Open, inda Novak Djokovic ya lashi his 24th grand, wato major title, yayin da ya yi nasara akan Daniil Medvedev a cikin US Open na wannan shekara da aka buga kenan. Novak Djokovic ya taka wannan rawan gani. Because of ƙarancin lokaci, ba za mu yi mu shiga cikin wannan story da kyau ba, but then Coco Gauff ita kuma ta yi nasara for fannin na mata. She is also an American, inda ta yi nasara a kan Aryna Sabalenka. Wannan shine waton kofinta na farko da ta lashe a cikin sana'anta na gasan tennis. Masu kallon mu, nan dan da saya a kan shirinmu na wasannin safiya a kan tsarin safiya. A lokaci ya wuce ƙwarai da gaske, kamata ne in bar dandalin mayar ba newspaper review. Actually, ni na zon zamna gabatar da wannan shiri na yi ne a madadin wanda ya saba yi, Amir Muhtar, da muka san cewa kamar ƙarshen mako ya tie knot, ya zo ya join the table of men kenan. Sabida haka, when you do things like that, you have to stay out for some time. So definitely I'll be back here to continue with the newspaper review. Stay tuned.